Shi na sa kullum ina gode ma Allah. Allah ka ƙara ikon ban godiya da ya zama masallacinmu na Juma'a babu ɗan siyasar da adda kwabo ciki. Ba wanda ya ba mu taimako masallacinmu na Juma'a saboda PDP ko APC, babu shi. Ba mu da. Allah ya taimake mu, don haka mun kuma wanda Allah ya taimake mu za mu taimaka ma addinin Allah, ba za mu yi kamfe wannan saman mambarin ba. In ka ji kamfenmu, to Allah za awa da manzon Allah, addinin musulunci ne kawai za awa. A yi ko a bari. Amma mambarinmu ba zai zama na kamfe ba da izinin Allah. Wadda kaga wanga masallaci namu, shi ma Allah ya tsare mu, ba masallacin barana ba. Allah ya taimake mu, kuma za mu tsaya makarantar da al'umma gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Allahumma salli wa sallim ala man yaqul inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah. Allahumma ij'alna min ahli al-jannah. Allahumma qina kulla fitnatin wa musibatin wa shururun min al-insi wal jinn. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ikhwanul muslimin. Muna gode ma Allah maɗauki da aram rayukan mu ta zo yau ranar Litinin. Kuma ci gaba da darussan mu da muka saba bayan ƙare Irshadul Ikhwani ila Taysiril Milla, littafin Malam Shehu Usman tagammadahu Allah bi rahmatihi wa sa'ir ulama'i sunna. Yau kuma insha Allah muna karatun Rafa'ul Malami an al-A'immati al-Alami, talif Sheikh Islam, Sheikh Islam Fata Ahmad bin Taymiyyah, wanda mun gabatar da muƙaddamarsa kuma mun aje akan bayanin in ka ga malaminka na mazhabinka ya yi kure, to akwai dalilin kuran. Wadda manzon Allah dai ya ce dukkan ɗayan adam suna kure, to dole malamin mazhabinka shi kure. To shi kure kuma bai da zunubi. Idan ka ga malamin mazhabinka ya yi fatawa ba daidai ba, to kai wajibi na kakkabi, domin shi yana da uzuri, amma kai da kabbi ka sani baka da uzuri. To shine malam ya ce wa jami'ul azari thalathatu asnaf, nau'ukan uzuri guda uku ne. Ahadu, ɗayanta, adamu itiqadihi annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qalahu. Shi ko da malamin ka ya fatawa, to gaskiya bai san da, bai kudurta cewa annabi yayi wata fatawa ba, bai san, bai kudurta haka ba. Wasani nabi adamu itiqadihi iradatu tilkal mas'ala bidhalikal qawl, bai ɗauki hadisin wannan magana yaka magana ba, ya ɗauki hadisin wani ɓangare. Wa thalatha na uku, wa thalithu na uku, i'tiqadihi qudurtawarsa anna zalika al-hukm mansukh, ya ɗauki hadisin babu shi, an shaye shi. Alhali hadisi nan dan da yawa malami zai cewa hadisi shawahi na ba shahi na ba, ko ya ce aya shahwata ba shahwata ba. Kamar wanda Ibnu Usaymi yake, Muhammadu Nasara Usaymi yake cewa cikin ainihin watan littafinsa na tafsir, yake cewa da yawa malamai na cewa aya an shahita, kuma ba shahita ba, lahiya lau take. Ƙaramcin watan tsayawa a yi hange na ilimi akan wannan matsala shi ya kawo ma wasu malamai rauni, su ce aya shahwata kuma ba shahwata ba. Kamar da Abdullahi bin Abba ke cewa malaman daga cewa aya da Allah ya ce wa idza hadara al-qismata, kai kai akwai aiki duk suna waga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم
Allah ya ce dan ɗan uwa suka zo rabon gado, wanda ba cikin wanda aka ba gado, ko ɗan yan musu. Sai malamai su ce wannan aya an shaye ta, ce a babu wanda ya shaye ta, ruwa ɗaya ta ga mutane. To kaga ana samun irin wannan matsaloli da yawa. To shine malai yake cewa wa hadhihi al-asnaf, wannan ga nau'uka salatin uku, ta tafarra'u ila asbab muta'addida, kuma ta kasu zuwa ga musabbabai daban-daban. To asbabul awwal, muhari na farko, Allah ya kuna al-hadith, kai ya zan hadisi kada balagahu, ya iso ma shi malaminka, shi malam bai san da hadisin ba. To nan sai an ga samu mutane wani ra'ayi, za ga ce yanzu ai babu hadisin da malam bai sani ba. To kaga wannan ba ƙarya ba ce, ƙarya ce. Sai a ruɗi mabiya da wannan. Kai ɗan tsugunninka kaka sana abin da malam bai sani ba. Kaga wannan duka shi ɓaci ba karatu ba ne. Wa man lam yablughu hadisi, wanda hadisi bai kawo ma ba, lam yukallaf, ba a kallafa shi an yakuna, ya zamo alimin malami, bi mujibihi, da abin da ke wajabtar da wannan, tunda iliminsa bai kai ba. Za mu cimma karatun, za a gane cewa ba wai kowane ilimi malam ya sani ba, ba kuma kowane hadisi malam ya sani ba. Wa idza lam yablugh, wa idza lam yakun qad balagahu, idan ya zan hadisi zai kawo mai ba, to ada kala ya faɗa fi tilkal qadiya, cikin wannan hukunci, bi mujibi zahir aya, kila shi ya ɗauki zahirin aya tunda bai san da hadisin ba, aw hadisi ko ya ɗau wani hadisi bai san da wancan ba, aw bi mujibil qiyas, ko da bai san hadisi ba sai ya qiyasi. Duk za mu zo da misalai wanda malam ya kawo. Aw mujibul istishabi kawai, ko kuma ya amfani da wata ka'ida irin ta abin nan istishafi, ko kuma masalihul mursala da sauran dai ka'idodin su na usul fiqh. Wa qad yuwafiqu dhalika alhadith taratan, wataran ko da yake saiti ya hukunci, ashe ya daidai da hadisan annabi, bai sani ba. Wa yukhalifu akhar, wataran kuma sai zan bai daidai ba. Ina za Imamu Shafi ya hutar da mabiya ne, ya ce kai, in kun ga magana ta dace da annabi ku doka, in kun ga bata dace ta annabi ku jiwa da ita. Kaga ya hutar sheka, babu wahala ciki. Wa hadha sabab, wannan mafari, huwa al-galibi, shine majority, ala akthar, akan mahiwa ma yudu abin aka samu min aqwali sallam, maganganun margaya, abin mukhalifan li ba'd al-ahadith. Sai ga malamin fiqh ya hukunci amma ya ci karo da hadisi. To shi ba da gangan ba, bai da laifi. Amma kai dan zakewa, dan bani na iya, dan turin ka mutu, yanzu kai adalai. Allah ya sa mu dace. Fa innal ihadata bi hadisi rasulullah sallallahu, domin zagayewa da hadisin manzon Allah, lam takul li ahadin min al umma, aw yaf'alu shay'an, ko kaga ya aikata wani abu, ya sama ji shi, aw yarahu, ko ya gane, man yakunu hadarin, wanda annan, wa yuballighu, isan mai, ula'ika, waɗancan, aw ba'dun, ko sashen su, lam yablughu, wanda ba su isan mai ba, ba su isuwa ba. Fayantahi ilmu zalika, sai sanin wannan ya kai, ila man sha'a, ga wanda ya so, ila man sha Allah ta'ala min al-ulama'i, daga wanda Allah ya so daga malamai, min as-sahabati, na sahabbai, wa tabi'in tabi'ai, wa man ba'dun, da yan bayan su, summa fi majalisa akhir, sannan wani mazauni daban. Shine sa manzon Allah ya ce masahabbai: ballighu anni walau aya, in ni faɗi aya guda ku kai ma wani. Sai ya ce wal shahid wal abin shahid ba amin ne, wal balligh shahidun minkum al-ga'iba, wanda annan in ni faɗa mai ya kai ma wanda bai nan. To shikenan, ada haddasa, ya ba da labari, a qada yuhaddisu, yana ba da labari, aw yufti, ko yana fatawa, aw yaqdi, ko yana hukunci, aw ya fa'alu shay'an, ko shi wani abu, wa yashhaduhu ba'du, wasu suna nan, man kana ga'iban a ihin, wa yushhiduhu, watan ba'da man kana ga'iban an zalika majid, sai ya kai ma wanda bainan a lokacin da annabi ya yi magana. Wa yuballighunahu ila, watan liman amkanahu, sai su kai ma wanda ya yiwu gare su.
Wa yakunu inda haula, sai zan wurin waɗanga min ilimi akwai ilimi ma laysa inda haula'i, abin da waɗanga ba su da. Wa inda haula, wurin waɗanga ma laysa inda haula'i, waɗanga kuma ba su da. Sai zan tun lokacin manzon Allah wasu sahabbai sun san wani hukunci na annabi, wasu ba sani ba. Tun manzon Allah na da rai fa. To ina ta ga manzon Allah bai da rai? Kadibo da Umar yayi, yana da aboki, sai ce to yau ka tsaya makaranta, ni in te zuwa baɗa, in na dawo da baɗa duk abin da an ka faɗi na karatu ka faɗa ni, kai kuma gobe ka tai, ni kuma in tsaya. Don da yawa annabi ka hukunci mutum bai nan. Kaga kana cewa sai Maliki kawai, kana cewa wani hukunci na annabi a bashi, haɗarin da annan kenan. Allah yake cewa wa tabara zalika, ya kula da wannan, ko kuma utubira an kula zalika wannan bi khulafa'ir rashidin, da su khalifofi ma gaba ɗaya, uwa uba manyan, radiyallahu anhum, Allah da su, allazina hum a'lamul ummati, waɗanda su an mahi ilimin al'umma bi umuri rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunnati, waɗanda sun yi kowa sanin al'amuran manzon Allah da sunnan manzon Allah wa ahwali da halayen manzon Allah, wa khususan Siddiq radiyallahu anhu, uwa uba ga sahabi Abubakar Siddiq, da shi da Maliki wahi wani, alladhi lam yakun, wanda bai zama ba, yufariqu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana rabuwa da manzon Allah, hadaran wala safaran, yana nan ko bai gida ko wurin tahiya. Bal kana yakunu ma'ahu fi ghalibil awqat, ka ya zama mahirin jayan lokuta, duk inda ka ga manzon Allah Abubakar na wurin mahi yawa, duk inda ka ga Abubakar manzon Allah na wurin mahi yawa. Hatta innahu yasmuru indahu bil laili, har ya zama Abubakar yana hira wurin manzon Allah cikin dare, fi umuril muslimina, cikin al'amuran musulmi. Wa kadhalika Umar bin Khattab, haka Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kathiran, manzon Allah ya zanda ya ma kana yaqulu, ke cewa dakhaltu ana wa Abu Bakr wa Umar, na shiga ni da Abubakar da Umar, wa kharajtu, nahita ana wa Abubakar da wa Abubakar wa Umar, nahita tare da Abubakar da Umar. Summa innahu ma'a zalika, tare da wannan zamantakewa da manzon Allah, lamma su ila Abubakar, yayin da an ka tambaya Abubakar radiyallahu anhu, Allah shaidan shi, an mirasul jaddati, ƙaƙa gadon kaka, ala ya ce malaki in fil kitabillahi min shay'in, baki da rabo cikin Qur'anin Allah, mu ba mu baki rabo cikin Qur'anin Allah, baki da rabo ba. Tawa Abubakar kenan fa. Wa ma alimtu laki fi sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam shay'in, kuma cikin sunnar annabi ban san annabi ya baki wani rabo ba, don haka baki da rabo, ya kore ta gaba ɗaya. Walakin as'alu nasa, amma bari in tambayi mutane. Ka ji mayago a Allah ya cece mu. Bari in tambayi mutane, kaga masu tawadu'i, babu girman kai. Fasalum, sai ya tambayi sahabbai. Faqama Mughiratu bin Shu'ba, sai Mughira bin Shu'ba ya miƙe, wa Muhammad ibn Maslama, Muhammad ibn Maslama radiyallahu anhuma, Allah sai da su. Wa shahida, suka ba da shaida, annan nabiy sallallahu alaihi wasallam adaha sudusa, annabi ya ba ta ɗaya cikin shidda. Abu Dawud da Tirmidhi na hadisin Qubaisa. To faqada ballagahu hadhihi sunna, shina ku gashi ya isa mai wannan sunna Imran bin Hussein radiyallahu anhu aidan. Sai Abubakar ya ɗoka ya aiki da shi, kaga bai sani ba. To sai ka ce ma Maliki yanzu shi ɗai in ba mazhabin shi ba babu. Eh, wannan musiba muka ƙyale ku, wai ana ɓacin shugabanni, wannan shugaban ka bata. An ce yayi abin da ba karatu ba, jahilci ne kawai. Walaysa haula'i thalatha mithlu Abi Bakar, ai waɗanga ba su kai kamar Abakar ba, wa gaida wani min hulafa radiyallahu anhum. Thumma qad iqtasu, an keɓance su bil ilmi hadhihi sunna, da sanin wannan sunna allati qada ittafaqat ummatu, wadda al'umma ta haɗu ala amali biha, akan aiki da ita.
Wa kadhalika Umar bin Khattab radiyallahu anhu lam yakun ya'lamu sunnatal adhan, shi bai san sunnar izini ba, neman izini, hatta akhbarahu biha Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wastashhada bil ansar. Wa Umar radiyallahu anhu a'lamu, shi yahi sani mimman haddathahu bi hadhihi hadith. Shi wa Umar bai da masaniyar cewa neman izini fa sunna na, shi bai sani ba. Wanda ya bashi hadisin cewa sunna na, Umar ya hishi karatu. Walan yakun Umar bin radiyallahu anhu, bai zama ba aidan kuma ya alama yana sana annal mar'ata, mace, tarithu min diyati zawjiha, tana gadon diyar mijinta. Bal yara yana gani anna diyata diya lil aqilati, ga dangi, hatta watan kataba ilaihi dahaku, hadda haku ya rubuto mabin Sufyan abin nan Kalabi radiyallahu anhu, wa huwa amirul rasul sallallahu alaihi wasallam, yana gona manzo Allah ya nada shi ala ba'd al bawadi, akan sashen wasu abin nan watan ƙauye, yukhbiruna bai labari anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo ya zaka cike Umar, macen aure ba ta auren diyan mijinta da aka kashe, ya zaka yi ga fatawa? Alhali manzon Allah warrasa mar'ata ashayamal dababi radiyallahu anhu min diyati zawja, gashi annabi ya gadar da ita diyar mijinta. Fataraka ra'ayu lidhalika, sai Umar ya ba wannan fatawa. Kaja Umar yayi fatawa mace ba ta gado daga diyar mijinta da aka kashe. Sai gwamnan manzon Allah ce mai a'a, tana gado. Kaga ya tada fatawa amirul mu'minin. Wa qala law lam asmi bi hadal, ya ce wallahi, Umar ya ce wallahi da ban ji wannan sunna ba, laqadaina bi khilafi, da mun hukunci da saɓani, da ba haka zan yi ba. Kaga Imam Maliki shi ma yana hukunci a tasai, Ibn Qasim ya tasai, Ibn Dinar ya tasai, Ibn Wahab ya tasai, Ibn Abdul Hakam ya tasai, Ibn Yunus ya tasai. Saboda mi? Yayi mantuwa, yayi kure, badiya ta kan mai ko qabliya ta kan mai. Imam Shafi ma ya mai badiya. An ka ce ga wata malam tsatsa ya tsurin arola ce ba ko mina ba sai an yi ba. Imam Shafi ya ce a ga wata malam, kai ka karanta min hadisi ga wata, ya ce kai wajibi na ma. An ka dawo an kai ba'adiya. To kai shi wa majalisar malamai baka ba'adiya ko ba qabliya, wanda duk in kai ba'adiya an kai ma subhanallahi sai a ɓaci uban mutum, sai kazayi sai hauragiya. Wallahi koi raukanuwa sai mun ce mai subhanallah, ya ka ɓaci ubana, Allah shi isan min ba ya ka ta nan ba. Walam yakum, bai sanya alama yana sanin hukumar majus, hukuncin majusawa ba, fil jizyati, cikin jizya, hatta akhbarahu Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhuma, ya ba sa labari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce sunnu bihim sunnata ahli kitab, ku yi musu hukunci na Yahudu da Nasara, hukuncin su guda. Shi bai sani ba. To Abubakar bai sani ba, Umar bai sani ba, sai kace shi ma Maliki ya san komai, kuma kago kure ne shedani kuma bai gama laya. To saboda abin na da yawa nan zan takaita kashi yawa, za mu ɗibai guntu guntu har mu sauke littafin da izinin Allah.